Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa da shiryarsa, muna ƙara imani da tawakkali da dogaro ga Allah, muna neman tsari da kariya da mafaka daga Allah, ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan halayenmu da ɗabi'unmu da ayyukanmu. Wanda duk Allah ya shiryar da shi fa babu wanda isa ya ɓadda shi, hakanan duk wanda Allah ya ɓatar da shi ba wanda isa ya sama masa tafarki na shirya. Ina mai shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki na Allah ne, godiya da yabawa ta Allah ce, shi Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Kamar yadda nake shaidawa lallai shugabanmu, masoyinmu, jagoranmu, limaminmu, mai cetonmu Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne nasa, wanda ya masa da'a da biyayya, bari na bari kai na yi, to lallai ya rabauta kuma ya tsira tun daga nan duniya har gobe kiyama. Mai saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu shakka ya taɓe, ya yi asara a rayuwarsa ta duniya da rayuwarsa ta gobe kiyama. Allah tsare mu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da shi da iyalansa da sahabansa da duk wanda suka bi tafarkinsa da sunnantuwa da sunnansa da kyautatawa har izuwa ga ranar tashin kiyama, a yardan Allah ta tabbata a gare su, Allahumma amin. Ba haka ya wa musulmi masu albarka da daraja da kima, ya bakin ɗakin Allah, ya mahajjantan ɗakin Allah, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina kiranku zuwa ga wannan juma'a mai albarka, juma'a ta yau 6 ga watan Zulqa'ada, watan 11 na musulunci na wannan shekara ta 1444, wanda ta yi daidai da 26 ga watan 5 na shekarar miladiya 2023. Ina juma'an tamu a ta yau za ta yi magana ne akan hajji da kuma yanda haji ya kasu gida uku, yanda haji ya rabu da kashe-kashen haji da rabe-raben haji, wanda duk wanda ka ɗauka ka yi, insha Allahu ka sauke farali, insha Allahu ka sauke farali. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, ya alhazai, ya baƙin Allah mai rahama, na roƙon Allah subhanahu ta'ala ya muku albarka, yawa dukkan abin da kuka mallaka albarka. Bayan haka ina muku wasiya ku masu sauraro, da ni mai magana da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya, ku zamanto masu ji da ɗa'a da biyayya da ladabi, kuma ku gode wa Allah subhanahu ta'ala godiya ta matuƙa bisa zaɓinku da ya yi ku alhazai na bana, maza da mata. Ku gode wa Allah sakamakon zaɓinku da ya yi a cikin miliyoyin mutane, miliyoyin masu buri domin ziyartar ɗakinsa mai alfarma. Ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓo ku saboda wata tafiya ta musamman, tafiyan ta masu imani, tafiya ta ƙaruwa da imani, tafiya ta imani da Allah. Ya zaɓe ku zuwa ga wurare tsarkakakku, ƙasashe tsarkakakku, gurabe tsarkakakku, wanda za ku je da izinin Allah, su ne Makka da Madina, a inda ƙafafuwanku za su taka ku ɗora diga-diginku a kan diga-digin manzannin Allah da suka zo suka shuɗe, da diga-digin annabawan Allah. Ku ɗora ƙafafuwanku da diga-diganku a kan diga-digan waliyan Allah da salihai da siddiƙai da shuhada'u da sahaban manzon Allah gaba ɗayansu. Za ku je ku taka inda suka taka, ku kwana a inda suka kwana, Ku tsaya a inda suka tsaya, ku zauna a inda suka zauna, ku kwana a inda suka kwana, ku wuni a inda suka wuni, ku wayi gari a inda suka wayi gari. Ya laha min ni'ima, ya laha min ni'ima, ya irin wannan ni'ima mai girma da Allah ya muku, ya irin wannan alkhairi mai ɗimbin yawa, ya irin wannan ibada da aikin da bayi da sakamako sai aljanna, wanda ku ne alhazan bana, mazanku da matanku Allah ya so ku da wannan ni'iman. Ina ma, ina ma, ina ma ina tare da ku, ni ma un samu rabauta irin wannan rabautan mai girma. Allah Ubangiji ya yassare. Ya ku duyufar Rahman, ku baƙi ne na Allah. Duk alhaji ko hajiya da Allah ya zaɓe ta ga haji, to ta tabbata mai masaukinta ko mai masaukin shi shine Allah. Kai baƙo ne na Allah, ɗawainiyanka da hidimanka da kulawa da kai gaba ɗaya in niyya ta tsarkaka tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana so ka girbi wannan garaɓasa, ka samu wannan tagomashin, kuma ka rabauta a nan duniya da gobe kiyama, kuma hajinka ya zamanto karɓaɓɓen da bai da sakamako shi sai aljanna. Shin kana so ka je ka dawo hajin nan kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka tsaftatacce mara zunubi? Shin kana son Allah ya gode wa aikinka? Shin kana so hajinka ya zamanto kuɓutacce? Shin kana so ka zamanto wanda zunubansa gaba ɗaya an gafarta masa? In eh, to lalle ya kamata ka saurara ka ji nau'ukan hajin nan guda uku. Wanne ne za ka yi? Wanne ne ka yi niyan yi? Wanne ne ka zaɓa wa kanka? Saboda kar ka je ka hautsuna, ka hargitsa su, ya zamanto baka san ma wanne kai ba, ya zamanto kawai ka je ka yi tambele ka dawo. Ya kamata ka san nau'ukan wannan aikin hajin. Aikin haji dai nau'i uku ne. Aikin haji dai nau'i uku ne. Na farko akwai wanda ake kira ifradi. Ifradi shine mutum ya niyyaci aikin haji kawai zalla, babu attachment, ba zai hada da umra ba. Aikin hajin shi zai je zalla kawai, ba zai hada da umra ba. Shi ake kira ifradi. Shine alhaji yayi niyyar yin aiki kawai na haji kawai. Saboda haka idan ya je miƙati zai ce labbaika Allahumma hajjan kawai, ya Allah na amsa maka yau game da aikin haji zalla. Dama an daɗe da kiranka, to yau ne ka ce labbaika na amsa. Da yake kuɗi sun samu, guzuri ya samu, passport ya samu, visa ta samu, komai ya samu, sai ka ce ya Allah na amsa maka. An daɗe da kiranka, amma yau ne ka amsa. Wani irin amsawa kai wa Allah? Ka ce haji zalla zan yi kawai ya Allah, haji zalla na amsa maka. To wannan shine ake kiran shi wato ifradi. Na biyu akwai alqiran, gwamutsa, cakuɗa aikin haji da umra tare, a cakuɗa su a gwamutsa su ba tare da an rabe wannan an rabe wannan ko an fara wannan an bar wancan ba, za a cakuɗa su a yi mixing ɗinsu. Sai nau'i na uku shine tamattu'i. Tamattu'i shine wani ɗan jin daɗi ko kuma freedom, ka samu wani ɗan ‘yanci kaɗan. ‘Yancin kuma shine in ka je sai ka fara yin umranka yanzu. Kana zuwa in kai umra, kai aski, kai ɗawafinka, kai komai, kai safa da marwa, kai aski ko saisaye, sai ka fita daga kayan gida, sai ka fita daga ihrami, ka zauna ka ɗauko kayan gida ka sa, ka riƙa fesa turarenka da an hana, ka riƙa walwala. In ka je da iyalinka ma ku zauna ɗaki ɗaya ku yi mu'amala. Duk wannan shi ake kira tamattu'i. Ka samu wani ɗan jin daɗi da wani freedom. Amma wanda ya je aikin ifradi yana cikin haraminsa ko wata uku zai ba zai tuɓe ba, sai dai ya je da guda biyu, in wannan ya dauɗa ya wanke ya sa wancan.
Sai dai haka, amma ba zai tuɓe ba. Kaga shi bai da ‘'yanci kenan, bai tamattu'i. Haka mai kirani. Tamattu'i shine mutum ya fara gabatar da umra, sai ya tuɓe kayan gida, ya jira ranar 8 ga watan Zulhijja domin fita zuwa Mina, sai ya je wanka daga masaukinsa, sai ya sake mai da ihrami a fita da shi zuwa Mina. Waɗannan nau'uka na aikin haji guda uku dukkansu a Makka ake yin su, dukkansu a Makka ake yin su. Babu ɗaya da ake yi a Jidda, babu ɗaya da ake ɗaukawa a kai Madina a ce wai aikin hajinka ba zai cika ba sai ka je Madina akwai wanda za ka ƙarasa ko Jidda, babu. Dukkansu a Makka ake aiwatar da su. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya waɗansu madakata inda duk mai shiga Makka don yin ibada, sawa'un ta umra ko haji, to in ya je wannan wajen sai ya ɗan dakata tukuna. Ana kiransu mawaƙit, wurare madakata, wurare da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe su, manzo Allah ya ayyana su, sun zamanto kamar station. Duk mai shigowa Kaduna sai ya tsaya a tashan Kawo misali, mai zuwa ta Lagos sai ya tsaya a tashan Mando, mai zuwa ta abin nan kafin ya shiga Kaduna sai ya tsaya a tashan a gareji, television garage, mai shigowa ta nan sai ya tsaya a gareji kaza, gareji kaza. To shi ma Makka, wanda na yi ibada ba zai shiga Makkan haka ya mata kutse ba, sai ya tsaya a waɗannan madakatun guda biyar wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zayyana su. Na farko akwai Zulhulaifa. Zulhulaifan nan shine miƙatin mutanen Madina da alhazan duniya da suka biyo ta Madinan suka tsallake nasu, jirgi bai sauke su ba sai a Madina suka je can, to sai su biyo ta inda mutanen Madina suka biyo, amma asalin miƙatin na mutanen Madina ne da waɗanda suka biyo ta wajen. Ana kiran wajen Abiyar Ali, Abiyar Ali. Waɗansu malaman tarihi sun ce Aliyu ɗin nan wani attajiri ne mai kuɗi daga Sudan, Allah ji kanshi da rahama. Da ya zo wajen ya ga ana wahalar ruwan sha, ana wahalar ruwan sha, sai ya ba da kuɗi aka tona rijiyoyi masu yawa domin a sauƙaƙa wa alhazai shan ruwa. To shine ake kiransu abiyar, jam'u bi'irin, wato plural ne na rijiya guda ɗaya. Abiyar rijiyoyi na waye? Na Ali, mutumin Sudan ne yadda tarihi ya nuna. To daga wajen sai aka raɗa ma mutane suka kira wajen rijiyoyin Ali, rijiyoyin Ali. A ina ya tona su? A wannan wajen da ake kira Zulhulaifa. So ana kira wannan wajen da sunaye guda biyu, Zulhulaifa asalin sunan wajen kenan, sai wanda ya zo daga baya kuma Abiyar Ali. Tazaran wajen daga wajen zuwa Makka kilomita 450, kilomita 450. Sai na biyu miƙatin Karnul Manazil, shine miƙatin mutanen Najid, mutanen Najad. Ana kiran shi yau Asailul Kabir. Tsakanin shi da Makka, tazaran shi da Makka kilomita 75 ne. Ta can Najid yana kusa da Makka shi. Sai miƙati na uku shine Yalamlam, shine miƙatin mutanen Yaman da duk mutanen da suka biyo ta wannan wajen. Mutane yau suna ihrami a Sa'adiyya, dab da wajen ne, wani guda ake kiran shi Sa'adiyya, yana dab da wajen. Tsakanin shi, tazaran shi da Makka kilomita 92 ne. Sai miƙati na huɗu Zatu Irqin, shine miƙatin mutanen Madina. Tsakanin shi da miƙatin mutanen Iraki, miƙatin mutanen Iraq. Mutanen Iraq in sun fito daga ƙasansu ta nan suke bi. Tazaran wajen zuwa Makka kilomita 94 ne. Sai na biyar miƙatin Juhfa, shine miƙatin mutanen Sham, Syria, ta nan suke biyowa, wal Maghrib da Morocco, wa Misra da ƙasar Misra, da Afirka ta Yamma da Najeriya, ta nan ake biyowa. Amma mutane suna ɗaukan ihraminsu daga Rabiga Tsakanin wajen daga Rabiga zuwa Makka kilomita 183. Wanda duk suka biyo hanya ta biyo da su setin waɗannan wajen, shikenan dole su tsaya su yi ihrami daga wajen. To wanda kuma fa hanya ta zo tsakanin wancan miƙatin ko kuma wancan, sai ya duba ina ne ya zo yake seti suke hannun riga da miƙati, sai su ɗauka daga inda suke muhazat su yi hannun riga da wancan miƙatin seti, shikenan sai a ɗauka. Me ake a waɗannan wuraren? Tunda ba a shigowa Makka kai tsaye sai an tsaya a waɗannan wuraren, me ake buƙatan Alhaji ko mai umra ya yi a waɗannan wuraren? Wajibi ne ga duk wanda yake so aikin haji ko aikin umra ya tsaya ya ɗauki niyya a waɗannan wuraren. Wanda ya wuce waɗannan wuraren da gangan yana sane, to dole ya koma ya hau mota ya je waje ya ɗauko niyya. Idan bai yi ba kuma, to zai yanka rago a matsayin fidiya, a matsayin fidiya. Su mutanen Makka za su ɗauki niyyansu daga cikin gidajensu, da duk wanda miƙatin shi yana wato yana a bayan gaban waɗannan wuraren, mahallinsu yana can ciki, sai an wuce waɗannan miƙatin aje gidajensu ko garuruwansu, to su za su ɗauki niyyansu da su da mutanen Makka, kamar mutanen Jidda duk daga gidajensu za su je Makka. Amma wanda yake sai ya wuce waɗannan wuraren, to dole dole sai ya tsaya wurarensu. Mecece sunna a wannan wajen? Me ake buƙata a wannan wajen? Shine Alhaji ana son ya yi wanka ya tsaftace jikin shi. Na biyu, ya aske gashin hammatansa. Na uku, ya aske gashin mara. Na huɗu, ya yanka a kaifansa, faratunsa, ya yanka su, ya yi wankan shi tsab da sabulu, ya yi wanka da ruwa zalla yadda ake wankan Juma'a. Sannan ya shafa mai, ya sa turare, ya tuɓe kayan gida in namiji ne, ya sanya waɗannan mayafan guda biyu, ya ɗaura ɗaya kamar zani, ya yafa ɗaya a jikin shi. Wannan namiji kenan, banda mata. Kuma farare ake so, mata kuma kowane irin tufa za su sa, cikakke irin tufan da shari'a ta yarda musu su sa. Su sa. Ba a sa turare bayan an sanya su, ana sa turaren a jiki ne kafin a ɗora waɗannan tufafi na harami. Amma malamai sun yadda sun ce babu komai, mutum daga masaukin shi na Madina ya yi wankan, ya yi aski, ya yanka farcen, ya sanya ihramin shi, mayafan nan nasa da kayan shi daga can. Idan ya zo miƙatin sai ya yi niyya. Niyyan shine in ifradi ne ce labbaika Allahumma hajjan, in kirani ne ce labbaika Allahumma hajjan wa umratan, in tamattu'i ne ce labbaika Allahumma umratan mutamatti'an biha ila Hajj. Wannan shine abin da ke so ya furta a wannan wajen. Wannan shine asalin ihramin niyya, kuma ana bayyana shi a bayyana ne, labbaik Allahumma hajjan wa umratan. Mutum ya yi sallah raka'a biyu a wannan wajen. Idan ya samu ya zo kenan, ya samu ana azahar ko wata sallah ta farilla, ya bi jam'i, shi kenan sun zamanto masa madadin wannan nafila guda biyun. Kamar mai tahiyatul masjid ne, ya shigo zai nafila ya samu ana sallah, shi kenan sai ya jona sallah ta farilla, ta ɗauke masa tahiyatul masjid. Abinda ake so a yi a wannan wajen kenan. Ga mata masu jinin al'ada da suka zo wajen suna al'ada ko suna jinin biki sun haihu, za su yi duk abin da ake buƙata a yi a wannan wajen. Su ma za su yi wankan, za su yi aski, za su yanke abin nan farcen su, za su ɗau niyan su yi ihrami su ma labbaik Allahumma kaza su. Abin da ba za su yi ba shine sallah, ba za su yi sallah ba.
Amma su ma labbaik Allahumma labbaik da karanta littattafan addu'o'i duka za su yi waɗannan. Za ta iya karatu daga tilawanta banda taɓa Alƙur'ani. In tana da waya ta buɗo Ƙur'ani, saboda akwai screen, ba ƙur'anin ba ne direct, za ta iya karantawa. Daga nan inda miƙati aka ihrami a yi ta labbaik Allahumma labbaik har aje Makka. Namiji ya ɗaga murya, saboda manzo Allah salsala ce babu wata halitta da za ta ji iya inda muryanka yake sai ta ba da shaida a kanka gobe kiyama. Mace kuma ta ji yadda kanta. Ana zuwa Makka, mata masu al'ada ko jinin biki sai su je masaukinsu kawai, su huta, su zauna, ba za su taɓa zuwa Ka'aba ba sai ran da jininsu ya ɗauke. Sai su yi wankansu na janaba, sai su je su yi ɗawaful qudum, ɗawafin isowa. Wannan shine ya uwana musulmi abinda ake yi a waɗannan wuraren kenan. Idan dukkansu mai ifradi da mai kirani da mai tamattu'i suka je Makka, dukkansu za su tasamma Ka'aba ne, su je su yi tawaful qudum, su je su yi ɗawafin shigowa. Shi wanda ya zo ya yi kirani ko ya yi ifradi, ɗawafin mai ifradi na farko da zai wannan ɗawafin shi ne na Makka, na abun na Makka, ɗawaful qudum. Sai ya zo ya yi ɗawaful ifada, shi kenan ya gabatar kenan. Shi ma mai abun nan haka. Amma mai kirani, mai tamattu'i, ɗawafi ne na umra. Ana so ɗawafi bakwai ake, na uku na a fara su a yi su ana sassarfa, ana sassarfa shine ana ɗan jogin haka. Sannan a fidda damtse na hannun dama, a fidda shi haka waje da kafaɗa ta hannun dama. Ana gama ɗawafi bakwai ɗin nan, babu wani zancen sake fidda hannu kuma da kafaɗa, an gama har a gama aikin haji. Kawai wajen ɗawafin farko na shigowa ake fidda kafaɗa ta hannun dama kawai. Ina fata an gane ko? Wannan shine. A shi idan ya gama, aka gama wannan, aka yi Safa da Marwa, mai ifradi da mai abin idan suka yi a Safa da Marwa, suka yi ɗawafin farko, sun yi a madadin na haji. Idan aka sake dawowa sai ya je ya yi ɗawafin, ya je ya yi Safa da Marwa. Amma mai tamattu'i shi ya gama ɓangaren umra ne, zai yi aski da saisai. Amma waɗannan biyun ba za su yi aski ba, ba za su kuma yi saisaye ba. Wannan shine mai ifradi da mai kirani. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, ya duyufar Rahman, idan aka gama sai a zauna a Makka. Mai ifradi ba zai tuɓe ihraminsa ba kuma ba zai aski ba. Mai tamattu'i, mai kirani shi ma ba zai tuɓe ihraminsa ba kuma ba zai aski ba. Sai ya zo ɗawaful ifada ya yi su gaba ɗaya na haji. Daga nan sai kowa ya zauna a Makka sai ranar 8 ga watan Zulhijja, ga wannan watan. Shi kenan shi ake kira yawmut tarwiya ko yawmut tulu'. Laraba suna kiran shi ranan fita. Yawmut tarwiya kuma ranan da ake ɗiba ruwa, domin da babu ruwan sha a can. Za ka ga alhazai kowa yana haba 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 yana ɗiba ruwa da zai sha iya zaman shi a Mina. Shi sa ake kiran shi yawmut tarwiya, kamar at-tarawi, ruwan da za a sha. Shine ran 8 ga watan Zulhijja. Gaba ɗaya za a fita da zaran an yi sallan alfijir a Makka na ranar 8, to za alhazai za su yi ƙoƙari su fita Mina saboda su riski a zahar ta musu a can, da la'asar da magariba da isha. Za su riski salloli huɗu a ranan a can ran 8, domin ta asuban an yi ta a nan Makka. Sannan washe gari ran 9 su samu kuma sallan asuba a nan Mina ɗin. Waɗannan salloli da za a je a yi, zama da za a yi a kwana a Mina, Sallolin gaba ɗayansu ana kowace sallah a lokacinta, ba a haɗawa, sai dai ƙasaru ake yin su. Duk salloli masu raka'a huɗu ana yin su a ƙasaru. Kowace sallah za a in lokacinta za a kira sallah a mata ƙasaru, a zahar da la'asar da isha'i a musu ƙasaru. Kowace a lokacinta, ba a haɗawa. Abinda ake so Alhaji ya riska a wannan kenan a Mina ranar 8, riski a zahar ka masa a can, la'asar, magariba, isha'i, washe gari kuma ya samu asuba. Waɗannan ya zauna ya natsu, ya riƙa istighfari, ya riƙa karatun Qur'ani, ya riƙa azkar, ya riƙa ambaton Allah, ya riƙa yawaita salati ga manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yawaita addu'o'i. Gari na wayewa fa ran 9 kenan, bayan an yi sallan asuba sai a yi haba-haba a tasan ma'arfa, a tasan ma'arfa. Ita ma Arfa ana son lalle a zahar ya yi wa mutum a can, ya yi ƙoƙari. Idan aka ɗunguma aka je Arfa, aka je Arfa kafin a zahar ko zawali, ba a fara tsayuwa sai rana an yi zawali, rana ta yi zawali, an yi azahar tukuna. Za a kira sallah in azahar ta yi, a yi azahar raka'a ta da iƙama, a yi azahar raka'a biyu, sannan a sallame, a ta a miƙe a yi iƙama, a jawo la'asar a yi raka'a biyu. Kaga an yi sallar la'asar a lokacin azahar da kiran sallah ɗaya da iƙama biyu. Me yasa aka jawo la'asar aka yi ta lokacin azahar? Don ka samu isasshen lokaci na addu'a da tsayuwan Arfa, isasshen lokaci. Sai ka je ka yi addu'o'inka, ka tsaya kana fuskantar alƙibla, ka ɗaga hannu, duk addu'o'i na alkhairi ka yi su, ka haɗa da aljanna. Duk wani abu na kariya daga sharri ka yi shi, ka yi addu'ar ka haɗa da wutan jahannama. Ka yi wa iyayenka, ka yi wa iyalanka, ka yi wa ‘ya'yanka, ka yi wa ƙasarka, ka yi wa jiharka, ka yi wa shugabanninka, ka yi wa gwamnoninka, ka yi wa sanatocinku, duk wani shugaba ka masa. Ba ruwanka da cewa jam'iyyarmu daban ne, mu ‘yan adawa ne, ba wannan ba ta taso ba. Nan addini ake, ba son zuciya ba. Nan shari'a ake, ba demokradiyya irin na Turawa ba. Kowa kana masa. Ka yi wa al'umman musulmi na dukkan duniya, ƙasashe masu fama da yaƙe-yaƙe da fitinu, ka riƙa ka sa su a gaba sosai, kana roƙon Allah subhanahu ya kwaranye. Ka yi ma kowa addu'a ba tare da ƙwauro ba. Abinda ake so kenan. Farkon addu'ar ka yi ta a tsaye, shine tsayuwan Arfan, ka yi ta a tsaye ake so. Manzo Allah yakan yi su akan dabbobi, kaga yana zaune akan dabba da sahabai, amma tunda ita a tsaye take, a tsaye yake. Na iya yin ta akan mota, mutum ya zauna akan mota ya ta addu'a. Babu laifi in ka ɗauki wani lokaci kana yi, ka kwanta rana ko ka zauna in ka gaji, kai ta tasbihi, kai ta karatun Ƙur'ani, kai ta hailala, kai ta salati ga manzo Allah sallallahu. In ka gaji can ɗin ma ka ɗan kwanta ka huta, samu awa ɗaya kana bacci, ka tashi kuma ka miƙe, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Ana fuskantar alƙibla, a ɗaga hannu sama. Wannan shine. Duk akwai filin da aka shata, duk Arfa ne, sai dai wani kwari da ake kiran shi Batnu Urna. Shi ba me shi ba a tsaya a wajen. Alhamdulillah, akwai jami'ai ma da Saudiya take sa, in ka je ma za su ce ka tashi daga nan koma can, saboda wani bai ma san wani Wadi Urna ta ba ko Batnu Urna, bai sani ba. Akwai wani ɗan dutse, ɗan tsauni haka, da wata 'yar lamba fila a can haka, ɗan wani ɗan gini. Za ka ga mutane suna ɗauka nan ne Arfan. An ai hawa Arfa ake cewa, hawa Arfa. To bi ma'ana in an hau wannan shine an hau Arfa. To da ake cewa hawan idi fa, wani gu kake zuwa ka hau, ko hawan daushe, ko yau mai martaba zai yi hawa. To saboda haka waɗansu su nace sai sun je kan wannan dutsen, su hau can, su ɗan taɓa ‘yar wannan dakalin filan haka. Ana cewa ma mai taɓa shi sai wanda Allah ya so shi da aljanna kawai, shi ne ma mai taɓa. Kaga wani ya karye Garin hawa ya gangaro ya karye, an yi ture-ture ya faɗo. To har a gama aikin haji kuma yana kwance. Garin taɓo inda ba a ce ya taɓa ba, ya jawo wa kansa kuma. Duk filin nan da mutum ya tsaya ya yi, duk filin nan da mutum ya tsaya ya yi. Ba za a bar Arfa ba sai an tabbatar rana ta faɗi. Kaga in rana ta faɗi me ya dace a yi? Magarib. To ba za a yi magariba a Arfa ba, sai a tuttuɗa kuma a tafi a je a kwana a Muzdalifa. Ana zuwa Muzdalifa, kana isa wajen zaka ga lokacin isha'i ne ma har yayi ma nisa. To sai a kira sallah a gabatar da magariba, sai a tada iƙama a yi isha. Kaga an yi magariba nan lokacin isha, an jinkirta magariba lokacin isha, can kuma an jawo la'asar lokacin azahar. Idan mutum ya yi waɗannan sallolin ba a buƙatar mutum ya komai a Muzdalifa sai dai bacci kawai, saboda aikin da za a yi washe gari ran 10 babba ne, akwai gajiya. Za a taka a koma Mina, a tafi jifa, a yi aski, a yi hadaya, a yanka hadaya, a je a yi ɗawaful ifada, a yi Safa da Marwa, a je a tuɓe kaya, a yi wanka, a daɗa kuma dawowa Mina. To aiki ne ja, shi yasa ake so Alhaji su yi bacci a nan. Ba za a farka ba sai lokacin asuba, a yi sallan asuba a masallacin Mash'arul Haram. Idan aka yi sai a ɗan koma ta inda tudu yake, akwai ɗan tsauni tudu bayan masallacin haka nan shine Mash'arul Haram, a tsaya a kalli alƙibla a yi addu'a gwargwadon abin da ya samu. Alhazai sai su yi maza su bar wajen kafin rana ta fito, su kama hanyar Mina. Amma masu rauni maza da mata da tsofaffi da ƙananan yara da ƴan rakiyansu, an yadda idan suka ɗan zauna a Muzdalifan, in dare ya raba biyu su su fara tasamma Mina, su je can. Idan suka je gari bai waye ba, ba za su yi jifa ba, sai an yi sallan alfijir, sai an yi sallan asuba, sai su je su yi jifansu cikin sauƙi kafin waɗannan su taso a yi ta turereniya. To su sun gama nasu sun tafi, amma waɗansu suna isa sai su yi, kaga ba su yi jifa a ranar 10 ba. To wannan kuma gaggawa ce irin na mutum, gaggawa. To a yi hattara da wannan. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, mutum zai ƙoƙari ya tsinci tsakonninsa a nan Muzdalifa, tsakuwa ƙanana da zai jifan shaiɗan da su, girman su kaman kashin awaki ko kuma ƙwayan wake, girman su kenan. Ya ɗebo guda bakwai, ya sake ɗebo bakwai bakwai sau uku, 21, ya sake waɗansu 21, sannan kuma ga bakwai da ya ɗiba na jifan jamra. Idan yana so ya sake kwana har uku liman ta'akhkhara, sai ya sake waɗansu 21, 21, ɗaya ɗaya sau uku, kaga 63, ga waɗancan bakwai an samu 70. Wanda kuma zai jifan shi na kwana biyu, 21, ɗaya ɗaya sau biyu, kaga 42, ga bakwai yana da 49. Ɗaure su, sai ya ɗebo waɗansu ko da ya yi kuskuren jifa wani bai taɓa ba, yana da reserve wanda zai jifa da shi. Waɗansu suna wanke duwatsun da kyau da omo, wai su yi ta sheƙi. Kai da zaka daki shaiɗan, he ka wanke abin da zaka dake shi da shi? To ba a wankewa, ba sunna ba ne. Kuma in mutum bai samu ɗiba a wajen ba, to zai iya tsintan tsakonninsa ko a Mina. Malamai suka ce, kai za ka iya tsintan hatta wanda aka yi jifa da su a wajen, wanda suka zuzzuba a wajen jifan, ka ɗebo ka yi jifa da su. Ma ba a so haka ba, amma in aka yi haka babu laifi ga wanda ya sha'afa ya rikice kawai bai ma ɗiba ba, ko kuma suka ɓace mai. Wani haya yadda ma ledan ma bai san ma inda duwatsun suke ba. Duwatsun ana riƙe su da ‘yar manuniya da babban yatsa haka, sai a ce bismillah a jefa haka sau bakwai ƙanana, kuma da waɗannan yatsun. Dalilin da yasa ake ɗiba ƙanana kuma a yi da waɗannan yatsun, duk jifan da kai da wannan yatsun guda biyu, Yar manuniya da babban yatsa baya zuwa nesa, baya zafi sosai. Saɓanin wanda aka yi irin haka ɗin nan, sai an mai da hannu baya. Wannan suna ganin dutsen da zai jima shaiɗan a samo ramte babban dutse, shi yana ganin shi ya fi jima shaiɗan. Ƙananan sun fi shiga, baka ganin bule ɗan ƙarami ne, baka maganin shi, ma ka ga ya keta mutum. To a yi abin da dai Annabi ya ce shi ne daidai. To a yi guda bakwai, a yi guda bakwai, a je can a yi bakwai, haka haka har a gama. Insha Allahu ƙarin bayani da ƙara haske da tambayoyi za a haɗa alhazai da malamai da izinin Allah. Komai ba zai faɗu a nan ba, amma za a faɗi abun kawai a duddunkule. Allah zai haɗa alhazai da malamai da yawa da za su je domin yi musu bita da faɗakar da su. Allahumma ja'al hajja hujjajina hajjan mabruran wa sa'ayahum sa'yan mashkuran wa dhanbahum dhanban maghfuran. Allahumma kullana wala takun alaina wansurna wala tansur alaina أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك. اللهم كن لأهل السودان ولا تكن عليهم. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين أن تلطف بأهل السودان. قد أحريقت الدماء وأهلكت الأموال وروئت الشباب ويتم الأولاد وأرملت النساء. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم يا رب العالمين. اللهم من أرادهم وأراد بلاد المسلمين وبلادنا بشر وكيد ومكر وسوء فرد شرهم وكيدهم ومكرهم وسوءهم في نحورهم. اللهم اجعل تدبير أعدائنا في تدميرهم. اللهم اجعل تدبير أعدائنا في تدميرهم. اللهم تقبل موتانا وموتاهم شهداء. اللهم اشف مرضانا ومرضاهم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.